Majalisar Wakilan Najeriya ta karɓi rahotanni 68 na ƙudurorin yi wa kundin tsarin mulki na shekara ta 1999 kwaskwarima a jiya Laraba. An rantsar da Sanata Hassan Muhammad Nasiha a matsayin mataimakin gwamnan jihar Zamfara. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya sanar da soma yaƙi da farmakin sojojinsa na musamman a yankin Donbass da ke gabashin Ukraine. Masu kallon mu, barkanmu sake saduwa da ku a cikin labaran Al-Ihsan TV tare da ni Abdulwahab Galadima Minjibir. Kanin labaran kuka saurara, ga cikakkun labaran kamar haka. A rantsar da Sanata Hassan Muhammad Nasiha a matsayin mataimakin gwamnan jihar Zamfara. Alƙaliyar alƙalai ta Zamfara Kulu Aliyu ce ta rantsar da sanatan a ranar Laraba bayan da 'yan majalisar dokokin jihar suka amince da wasiƙar zaɓensa da gwamna Muhammad Matawalle ya yi. Lokacin da ya bayyana a gaban majalisar, an nemi ya rankwafa kuma ya wuce kamar yadda yake a tsarin mulki a majalisun ƙasar nan. Duk wannan dai na zuwa ne bayan dawowa daga hutun rabin lokaci da majalisar ta yi jim kaɗan bayan tsige tsohon mataimakin gwamna Mahadi Aliyu Gusau. A zaman na ranar Laraba, wanda shugaban majalisar dokokin jihar Nasiru Mu'azu Magarya ya jagoranta, ya karanta wasikar da gwamna Bello Matawalle ya aike wa majalisar mai ɗauke da sunan Sanata Hassan Muhammad Nasiha a matsayin mataimakin gwamnan jihar. Aminiya ta rawaito cewa sabon mataimakin gwamnan shine sanata mai wakiltar Zamfara ta Tsakiya a zauren majalisar dattijai. A ranar Laraba ce majalisar dokokin jihar Zamfara ta kada ƙuri'ar tsige mataimakin gwamna Mahadi Aliyu Gusau. 'Yan majalisa 20 cikin 24 ne suka kada ƙuri'ar goyon bayan tsige mataimakin gwamnan bayan da kwamitin da majalisar ta kafa da ke bincike akan zargin shi da almundahana da kuɗin gwamnatin jihar ya gabatar da rahotonsa. Honorable Magarya ne ya karanta rahoton da kwamitin ya gabatar a ranar Laraba, inda ya tabbatar da cewa lallai mataimakin gwamna ya yi sama da faɗi da kuɗin gwamnatin jihar. Ko a Talatar da ta gabata, mataimakin gwamnan ya ƙi halartar zaman kwamiti mai mambobi bakwai da ke gudanar da bincike a kansa. Majalisar Wakilan Najeriya ta karɓi rahotanni 68 na ƙudurorin yi wa kundin tsarin mulki na shekara ta 1999 kwaskwarima a jiya Laraba. Majalisar ta saka ranar 2 ga watan Maris a matsayin ranar da 'yan majalisar za su fara jefa ƙuri'u na tsawon kwana 2 kan batutuwa da za a wa gyara, kan batutuwan da gyaran zai shafa. Mataimakin kakakin majalisar Ahmad Idris Wase ne ya gabatar da rahotannin, wanda kuma shine shugaban kwamitin gyaran. Tanadin kundin tsarin mulki ya buƙaci cewa duk ƙudurin da ke son sauya wani ɓangare na kundin sai ya samu amincewar 2 cikin 3 na 240 na wakilai ko 360 kafin ya zama doka. Kakakin majalisar Femi Gbajabiamila ya buƙaci dukkanin wakilan da su halarci zaman da za a yi ranar Laraba da Alhamis na 2 ga watan 3 na Maris. Hukumar ICPC mai binciken laifukan cin hanci da rashawa a Najeriya ta ce wata babbar kotun tarayya a Abuja ta ba ta umarni na wucin gadi na ƙwace wasu kadarorin tsohon gwamnan jihar Zamfara Alhaji Abdulaziz Abubakar Yari. Kadarorin sun hada da gine-gine da kuɗaɗen da tsohon gwamnan ya ajiye a wasu bankunan ƙasar. A jiya Laraba, alkalan kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Obiora Egwuatu ta bayar da umarnin ƙwace kadarori, ciki har da wasu gine-gine 10 da ke ciki da wajen Najeriya. Kakakin hukumar Mrs. Azuka Oguga ta tabbatar wa BBC Hausa cewa wannan nasarar ta wucin gadi ce, kuma bayan lokacin da kotun ta ɗiba, gwamnatin Najeriya na iya ƙwace kadarorin idan tsohon gwamnan ya kasa gamsar da kotu cewa ya mallake su ne ta halaltacciyar hanya. Ta ce abin da wannan ke nufi shine bayan lokacin da kotu ta ɗiba kuma babu wanda ya iya gamsar da shari'a cewa ya mallaki kadarorin ta halartacciyar hanya, kotu za ta miƙa wa gwamnatin tarayya dukkanin kadarorin na dindindin kenan. Wannan hukuncin na zuwa ne bayan wani hukunci irinsa da wata babbar kotu ta yanke, tana bayar da umarnin a ƙwace kusan Naira miliyan 279, ciki har da dalolin Amurka da ta gano tsohon gwamnan ya mallaka ta haramtacciyar hanya. Wasu cikin kadarorin da aka ƙwace sun hada da wasu kadarorin da aka ƙwace suna manyan unguwanni a biranen Abuja, Kaduna da jihar Zamfara da kuma Maryland da ke ƙasar Amurka. Hukumar yaƙi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a Najeriya ta ce ta ƙona kadada 255 ta gonakin tabar wiwi tare da kame mutum 13 a jihar Ondo da ke kudu maso yammacin Najeriya. A wata sanarwa, kakakin hukumar yaƙi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a Najeriya, Femi Baba Femi, wanda ya tabbatar da aikin da jami'an hukumarsa suka yi, ya ce sun kai samame ne cikin kurmi-kurmi a jihar Ondo daga ranar 15 zuwa 21 ga watan Fabrairu. Shugaban hukumar, Brigadier Janar Buba Marwa mai ritaya, ya buƙaci jami'ansa da su ci gaba da sanya ido don gano ƙarin irin waɗannan gonaki da zummar lalata su. Ya ce shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ne ya bayar da wannan umarni na ganowa tare da lalata irin waɗannan gonaki. Ta'ammali da tabar wiwi ya ta'azzara a Najeriya, ƙasa mai yawan al'umma a nahiyar Afirka, a cikin 'yan shekarun nan duk da haramta tabar da hukumomin suka yi. Shugaban hukumar lafiya ta duniya WHO, Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus, ya ce kashi 80 cikin 100 na mutanen Afirka har yanzu ba a yi musu allurar rigakafi ta corona ba ko da sau ɗaya. Dr. Tedros ya bayyana haka ne a lokacin wani taro ta intanet yayin cika shekara ɗaya da ƙaddamar da shirin samar da rigakafin a duniya da ake kira COVAX. Ya ce kiyasinmu ya nuna cewa rigakafin da za a samar za ta iya yiwuwa dukkanin manya na duniya, kuma har a ƙara yi wa mutanen da ke cikin haɗarin kamuwa da cutar sosai zuwa wata 3 na farkon shekarun nan. COVAX shiri ne na tabbatar da raba daidai tsakanin ƙasashen duniya wajen samar da rigakafin corona. Shugaban na WHO ya ce shirin ya gamu da naƙasu sosai saboda abin da ya kira kaka gida da ƙasashe suka yi a kan rigakafin da kuma yadda kamfanonin da ke samar da ita suka fi bayar da fifiko ga ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki. Ƙarin kuɗin tikitin jirgi da kamfanonin jiragen sama suka yi ya haddasa ƙarancin fasinjoji da ke hawa jirgi. Wata majiya da ke filin jirgin sama na Murtala Muhammad ta ce adadin fasinjoji ya ragu sosai tun ƙarshen mako, inda ya ce mutane da dama sun gwammace yin tafiya a mota sakamakon ƙarin kuɗin jirgi da aka yi. Wani jami'in ɗaya daga cikin kamfanonin jiragen sama na cikin gida ya ce fasinjojin da ke hawa jirgin sama sun ragu, watakila yanzu mutane sun yanke shawarar bin mota. Waɗanda kuke gani a filin jirgi yanzu manyan mutane ne. A ranar Talata ce wani ma'abocin amfani da shafin sada zumunta na Twitter, Ikena, ya wallafa wani hotonsa a cikin jirgi yana zaune da 'yan tsirarin mutane a ciki. Kalli yadda jirgi ya kasance babu kowa a ciki saboda ƙarin 50,000 a matsayin kuɗin tikiti, kamar yadda ya wallafa. Fasinjoji na ci gaba da kokawa kan ƙarin farashin jiragen sama a dukkanin sassa na ƙasar nan. Sai dai an samu labarin cewa hukumar kula da gasa ta tarayya FCCPC ta ce ba za ta lamunci ƙarin farashin tikitin jirgin ba. Kazalika hukumar ta ce nan ba da jimawa ba za ta samar da matsaya kan takaddamar. Tun a makon da ya gabata ne kamfanonin jiragen sama na Najeriya AON suka ƙara farashin jiragen sama da kusan kashi 100 cikin 100, tare da sayar da tikitin zirga-zirga a cikin gida kan kuɗi naira 50,000. Sai dai an ɗora alhakin hakan ne kan ƙarin farashin man jirgin sama wanda kusan ya rubanya sau huɗu, inda yanzu ake sayar da shi sama da naira 410 a kan kowace lita ɗaya. Sai dai ga dukkan alamu hukumar kula da zirga-zirgar jiragen sama ta Najeriya NCAA bata ce komai ba kan lamarin.
Shugaban Rasha Vladimir Putin ya sanar da soma yaƙi da farmakin sojoji na musamman a yankin Donbass da ke gabashin Ukraine. A wani jawabi da ya gabatar kai tsaye ta kafar talabijin, ya umarci sojojin Ukraine da ke fuskantar 'yan tawayen da Rasha ke goyon baya su miƙa wuya su koma gidajensu. Mr. Putin ya ce Rasha ba ta da niyyar mamaye Ukraine, amma ya yi gargaɗi cewa Moscow za ta mayar da martani mai ƙarfi kan kowane mutum da ya ƙalubalanci Rasha. Gwamnatin Ukraine ta ce Putin ya ƙaddamar da cikakken harin mamaye Ukraine. A wani saƙon da ya wallafa ta Twitter, ministan harkokin wajen Ukraine Dmytro Kuleba ya bayyana cewa an ƙaddamar da hare-haren kan biranen Ukraine da ke zaune lafiya. Wannan yaƙi ne na son rai, Ukraine za ta kare kanta kuma za ta yi nasara. Dole duniya ta tsayar da Putin, kuma yanzu ne lokacin yin hakan. Ukraine da sauran ƙasashen yammacin duniya sun jima da sanar da cewa Rasha na shirin afkawa Ukraine domin mamaya. Rahotanni sun nuna cewa ana jiyo karar fashe-fashe a biranen Ukraine da dama da harbe-harbe a kusa da filin jirgin sama na Kiev. Shiri na musamman da sashen Hausa na BBC zai dinga kawo muku kan cutar coronavirus. Shugaban Amurka Joe Biden ya ce ƙasar da ƙawayenta za su mayar da martani mai zafi kan harin da dakarun Rasha suka kaddamar kan Ukraine. Shugaba Putin ya zaɓi hanya mafi muni na ƙazamin yaƙi da zai salwantar da rayuka da akuba ga rayuwar mutane, a cewar Mr. Biden. Duniya za ta riƙe Rasha kan duk wani alhaki. A jawabinsa na ƙarshe a ƙoƙarin ganin ya ƙauracewa kaiwa matsayin yaƙi tun kafin sanarwar Mr. Putin, shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce Rasha na iya soma gagarumin yaƙi a Turai, inda ya roƙi Rasha su nuna adawarsu. An dakatar da Jose Mourinho daga halartar wasanni biyu bayan da alƙalin wasa ya bashi jan kati saboda ɓacin ran da kocin ya nuna yayin wasan da AS Roma ta yi da Verona a gasar Serie A. A ranar Talata ce dai Mourinho ya yi wa alƙalin wasa Luca Ferretto ihu tare da kwaikwayon kiran wayar da aka yi masa, abin da ya kai ga bashi jan kati. Kafofin yada labaran Italiya sun rawaito cewa Mourinho bai ji daɗin yadda aka ƙara lokaci kaɗan ba a ranar Asabar yayin wasan da aka tashi 2-2 tsakanin ƙungiyarsa ta AS Roma da Verona. A yanzu Roma ta koma tazarar maki 6 tsakaninta da Juventus wadda ke matsayin na huɗu a gasar zakarin Turai. To masu kallon mu duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran namu na yau. A madadin injiniyoyinmu da suka bada gudunmuwa don ganin wannan shiri ya zo muku, nake cewa mu huta lafiya.